Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka, barka da sake saduwa da ku a tashar Kundin Sumayya, inda nake kawo muku tattaunawa da jarumai, mawaka, masana dai mutane fitattu na ƙasa, sannan kuma nake kawo muku labarai na gida da na waje. Wato in aka zo maganan Kannywood, Nollywood, Bollywood har ma da Hollywood. Sai dai ce muku barka da zuwa. Da Allah a ɗauki ɗan goran ruwa ko ɗan tea cup haka inda za a zauna domin ku sha labari.
Kundin Sumayya.
To barka da dawowa. Kafin dai in tafi cikin labarin, sai dai in ce a yi min afuwa saboda kwana 2 da na fara tashar na ɗan fara ta da ɗan irin wani ɗan zakaɗi ɗin nan, kun gani? Amma ina kuma farawa sai abubuwa rayuwa dai suka faru inda dole na ɗan dakatar da shi na aje, amma fa yanzu nan na dawo kuma zan dinga kawo muku labarai da ɗumi sa. Sannan kuma kafin kuma ina son in nemi afuwar ku, ni ba Bahausa ba ce, kun gane, Bafulatana ce, yaren ma ban iya ba, amma kuma Hausa ina ƙoƙarin yi. Saboda haka idan har akwai kalma da ba zan iya faɗe shi cikin Hausa ba, zan gaya muku. Saboda haka zan so a ce duk lokacin da na yi ɗan kuskure ko wani abu ina son gyara, da Allah a yi mini gyara a comment section, saboda na zo ina son nema in koyi Hausa in faɗe labarin inda ya kamata. Bari a je cikin labarin. Labarin da zan fara da labari mara daɗi ne, inda muka yi rashi, wani babban rashi, wato jaruman Nollywood Ada Ameh, wanda aka fi sani da Mommy Johnson Emo kenan a The Johnson film inda ake nunawa a tashar African Magic Family. Ada Ameh dai ta yi ciwo, ko in ce ta shiga ɗan rudani, ko in ce damuwa cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce, ko in ce kusan shekara ɗaya kenan. Saboda a lokacin da ta rasa 'yarta ƙwaya ɗaya, 'yar da ta samu ta haifa a lokacin tana 'yar shekara 14, ta yi cikin wannan 'yar kuma ta samu ta haife ta. To lokacin da ake cikin COVID kenan, shekara na 2020, lokacin ana lockdown, an kukkulle ko ina ba, saboda 'yarta ɗin akan wai sikila ce. Sai ta samu labarin cewa 'yar bata da lafiya, ita kuma tana Lagos, 'yar tata kuwa tana Abuja. To ko kuma ba tafiya saboda doka da gwamnati tarayya ta kafa cewa kada kowa ya yi tafiya. So bata iya samu zuwa ta ga 'yarta ba har wannan 'yar ta rasu. So akwai wani abu da ake kira da Turanci closure, kamar bata samu ta yi ban kwana da ɗiyarta ba. Wannan abun sai ya zama mata wani irin damuwa da har ta shiga wani ruɗani. Kafin lokacin, aka ce kafin wannan shekara 2020 ɗin, ta rasa 'yan uwanta guda shida, uku maza da kuma uku mata. To wannan ga wannan, sannan kuma 'yar tatan nan ita ce ta zame mata kaman babban ƙawarta, aminiyarta. Sannan kuma ta rasa 'yan nan a shekara da 2020. Kuma tun lokacin mutane sun fuskanci cewa Ada Ameh ta shiga wani irin yanayi na wani irin damuwa na rayuwa, wadda aka fuskanci cewa ba ta ma yin fina-finai da yawa. Inda kwanaki kafin rasuwar tata ta fito ta yi magana, take cewa wasu baturai sun kawo mata aiki kuma ta ƙarfi aikin, amma kuma bata iya cika musu aikin ba saboda mental health ɗinta, wato mental health. Da Allah duk wanda ya san me za a kira mental health cikin Hausa, da Allah gaya min a comment section. Har suka kai ta kotu cewa bata cika musu alkawari ba. To ta zo tana magana akan wannan abun, ina ga ta ba su haƙuri, amma ba mu dai san ya abun ya ƙare ba. Ina ga zan koma in yi bincike kan wannan abun. To bayan wannan kuma shine take cewa bayan rasuwar 'yarta ta sake rasa wata 'yar uwarta a wannan shekara ta 2022 a watan Maris. Ina ga wani abun ya zame mata damuwa da yawa, wanda kwanaki 2 ma aka ga bata ma cikin social media sosai inda ya kamata. Amma tana da wata ƙawa wanda ake kira Empress Njamah, wanda suka daɗe suna fim tare, kuma Empress ta nuna ɗan bajintan ta, ɗan ƙoƙarinta don sa wa ƙawata ta nishaɗi saboda ta ɗan rage mata damuwar da ke cikin ranta. To amma kuma Allah ya zo ya mata rasuwa a kwanakin nan da suka wuce, inda ta wai akan ta tafi ziyara wurin wasu mutane abokan arziki a Delta State, a wurin ne kawai ta faɗi. Kafin a garzaya da ita zuwa asibiti, Allah ya mata cikawa. To sai dai mu ce Allah ya ba wa 'yan uwanta da abokan arziki juriya na wannan rashi. Mu koma ga labari masu daɗi kuma, inda za mu dawo kan Kannywood. Na shiga Twitter ina ta bincike in ga ko dan samu wani ɗan labari mai daɗi. Kuna ji, kawai sai na ga labarin Nafisa. Wa Nafisa ta samu wani babban babban ci gaba.
Inda wani kamfani na Salis Drive suka ɗauke ta a matsayin ambassador na farko. Salis Drive kamfanin motoci ne da ke garin Abuja, kuma Nafisa ta samu wannan ɗaukakan cewa ita ce ambassador ɗinsu ta farko. Mai mata murna, ai mata farin ciki sosai. Masoyanta suka fito suna ta yi mata barka da murnar samun wani sabon arziki. Inda a wurin kuwa a cikin mutanen da suka fito suna mata wannan barka ɗin har da Rahama Sadau, wanda kuma ya jawo wani cece kuce. Ƙasan wannan comment ɗin Rahama Sadau wani ya zo ya ce in an ce wai ba kwa shiri, shin da gaske ne? Sai wasu mutane suka zo suke cewa ta ya ai inda ka faɗa ne, ka ce an ce ne, jita-jite ne, ba wai jita-jite. In magana ne kake cewa kaji, kuma ba lallai ba ne ya nuna cewan da gaske ne. To amma kuma a kwanakin baya, dole mu gaya wa kama gaskiya, akwai lokacin da aka fito aka ce ai Nafisa ba sa shiri da Rahama Sadau, inda har ake cewa saboda faɗa da Nafisa ta yi ta samu kwanaki da Hadiza Gabon, wanda har ya kai ga mare wannan ya mari wannan a wurin location, inda kuma Nafisa ta ce ita ta rama a office ɗin SAS. Ya zo ya zamana kuma an ga Hadiza kuma tana mu'amala da Rahama Sadau, sai ake cewa to ai an ga alamu cewa Rahama Sadau sun haɗa kai da Hadiza ne saboda Hadiza ba ta shiri da Nafisa Abdullahi. Bayan kuma dama akwai ɗan ƙananan matsaloli da mutane suke ganin cewa akwai tsakanin Nafisa da Rahama Sadau. Amma kuma rayuwa kawai yana min kamar competition ne. Kamar gasa ne kawai ya shiga tsakanin su, saboda a kowane kamfani ko a kowane masana'anta ko wani wurin aiki haka, organization, ba a rasa mutane biyu zuwa uku da zaka ga akwai ɗan son a yi gasa tsakanin su haka. Kamar a ce Wizkid ne da Davido, kowa ya san abin ya zama kusan shekaru nawa suna mutane suna irin wannan, ana ƙoƙarin haɗa kansu a ce wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, kun gane? Ko kuma a koma ga mawaƙan Turai inda ake cewa Nicki Minaj da Cardi B, inda kullum ake ƙoƙarin haɗa su faɗa. Wannan ma to irin wannan na san ba za a rasa shi ba a masana'anta, especially masana'anta irin na wato entertainment, dole sai an samu irin wannan matsala. To amma kuma gaskiya abin ya min daɗi da na ga cewa Rahama Sadau har ta fito ta yi mata barka. Ci gaba ai na kowa ne. Allah Ubangiji ya ƙara ci gaba. To a Twitter ne kuma sai muka ga cewa Rahama Sadau ita ma ci gaba ta same ta. Kwanakin baya aka nuna fim ɗinta na Huda Hafiz da ta yi ya fito. Inda cikin fans ɗinta ma aka samu wadda ya screen grabbing inda Rahama Sadau ɗin ta fito. To a lokacin baya gaskiya ba ma san cewa Rahama na ciki ba, na ɗauka kawai tana cikin behind the scene kenan, wato bayan fage. Na ɗauka haka ne, ashe tana cikin fim ɗin. Fim ne da ya ƙunshi jarumai da dama, kuma fim ɗin Indiya ne wanda ya samu cece kuce da dama, wato mai daɗi da mara daɗi daga wurin fans ɗinta. To amma kuma kan mutane da yawa sun yi mata farin ciki kan wannan labarin, inda Rahama Sadau ta samu wani kyakkyawan mu'amala da wani babban darakta, wato Faruk Kabir. Wannan ci gaba ne na Kannywood baki ɗaya, kai har ma Nollywood ɗin ma, saboda a ce jaruma na Kannywood ta fito a Bollywood gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne. Komai yaya dai, komai baƙin cikin ka, gaskiya abin ci gaba ne. Tunda dai tana cikin industry ɗin, an samu babban ci gaba. Allah ya taimaka. A Twitter ne zaka ga labarai kala-kala, kuma ka ga comment na mutane kala-kala. Zan dawo kuma kan Nafisa. Akwai wani abu da ta sa, kusan Nafisa in ba komai dai ta iya kunna controversy, wato ta iya kawo labarai da zai jawo ra'ayoyin mutane, ya sa mutane su yi ta tsokaci, su ta cece kuce a kansa. To kwanakin baya ta sa cewan idan har kana da nambanta kuma ka ɗauki nambanta ka ba ma wani, har wannan ya kira ba tare da ka gaya mata ba, har wannan ya ɗauki waya ya kira ta ya ce mata na samu namban ki a wurin wane, ta ce to kai da ka kira, kai da aka ba wa namban, za ta yi blocking ɗinka. Kai ma da ka ba da namba, za ta yi blocking ɗinka. Na abun ya kawo cece kuce da dama, inda mutane suka yo mata ca a kai. Gaskiya da na kalli comment section ɗin ma ban ma ga wani magana mai daɗi ba. A bari mu fara. Wani yake cewa me yasa jaruman Kannywood suke da girman kai? Magana ke da ta farko da ta fito, inda mutane da yawa dai magana dai girman kai ne ko ta ina. Wannan ya ce gaskiya zan daina following ɗinki saboda girman kanki da takamanki yayi yawa. 'Yan arewa Suna da wannan girman kai ɗin. Abin da shi kuma ya gani ma kanshi kenan. A cikin comments ɗin kuma an samu wadda suka ce kai a'a, gaskiya ta bata yi wani laifi ba ga magana. Ni dai kam a nawa ra'ayin gaskiya ba laifi ba ne. Shi dai kawai matsalar ko shine idan har ka zama jarumi ko kuma ka zama wani sananne a duniya, ka dai zama celebrity, duk abin da ka yi sai ya kawo cece kuce. Kuma abin da wani da ba a san shi ba ya yi da mutane za su irin kawo da kai ko a ce eh haka ne, idan shi kuma wanda aka sani ne ya yi, to ya kuma zama abin magana. Wani abu da ake kira girls code ko bro code haka, ko kuma dai friends code, wanda in har kana da namba na, in kafin ka ba mu wani ya kamata ka kira ni ka ce akwai wani kaza da yake son namban ki, in ma maganan aiki ne, in ma maganan wani abu ne, a ce sai ki ce oh to shikenan ba shi. Yana da kyau in a kira ka a tambaye ka. Ni dai a nawa ra'ayin gaskiya, in aka tambaye ka in ka ce a'a ba na so, a'a ba su, daga ko ba laifi ba ne, saboda in ta faɗi wannan ra'ayin, saboda gaskiya gaskiya mu yi magana gaskiya, mu so kanmu sosai. In kai ne ma ya za ka yi? Ballantana a ce kai mutum ne da aka sani a duniya, nan ban mutane nawa za ka riƙe, mutane nawa za ka yi magana da su? Akwai masoyanka, kana son masoyanka, amma shi yasa akwai kafafen sada zumunta daban-daban, akwai Instagram, akwai Twitter, akwai TikTok, wanda a wurin in kai wani magana ma celebrity zai dan baka amsa matsayinka na masoyinsa. Amma kuma kawai a ce kowane fan kuma ya samu namban ka ya kira, gaskiya mu yi maka adalci da ayyukan da suke da yawa da kake da shi, ga na rayuwarka, ga shi na aikinsa, na kuma a ce wai sai kowa ya samu namban ka ya kira ka. Ni a nawa gaskiya ba girman kai ba ne, kawai dai ra'ayinta ne, kuma kusan ra'ayin yawancinmu ne yanzu nan, amma kawai saboda ita celebrity ce ta dai ɗora shi sai aka ce to ai girman kai ne. Amma kuma fa wannan ra'ayina ne, yanzu ina son in san ra'ayinku, shin in ku ne wanne ne za ku yi? To a nan zan kawo ƙarshen labarin namu. Labarai dai na kawo muku. Idan akwai ra'ayoyinku game da duk labaran da na kawo muku, zan so in ji shi a comment section da Allah. Sai dai ce muku na gode, sai kuma mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai an jima.
Kundin Sumayya.